Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, dattijon arziki Alhaji Kabiru Na Kango ya fito dai yau ya zama raba gardama akan jita-jita da ake yaɗawa a kafan sadarwa na mutuwarsa, inda aka tsinci shehin malamin a gonarsa yana aiwatar da abin da ake kira na duƙe tsohon ciniki, wato kowa ya zo duniya kai ya tarar, shi ne noma. Yayin da ya amsa waya yake cewa haƙiƙa waɗanda suka yaɗa wannan magana sun yaɗa ne kawai, amma cikin mutane 100 da yake hulɗa da su, kowane mutum 10 za ka samu yana da amini na kud da kud, don haka idan ya mutu daga su za a ji wannan batu. Ya dai ƙaryata batun mutuwar tashi, ga dai yadda bidiyon nashi ya kasance.
Yawwa, alhamdulillah. Nace to duk mutanen da ka sani a cikin mutum 100 da nake mu'amala da su, ba yadda za a yi ka ƙirga 10 baka samu ina da amini guda ɗaya ba. To ba shi mu gaisa ya tabbatar Na Kongo yana nan da ransa. Au to shi ke. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina gajiya, himma.
To kun ga dai yanzu za mu iya cewa ƙurin ƙus batu dai ya riga ya ƙare. Dama dai muna ta nusar da ku cewa wannan batu babu alamar gaskiya ko ƙamshin gaskiya a tattare da shi. Domin dai mun faɗa muku tun asali irin mutanen nan ne masu zama a ɗaka, domin kawai idan suka ci suka ƙoshi suka sha iska, kawai su ɗauko wayar su su rubuta abin da babu shi babu kuma tushe a tattare da abin. Don haka dai a ringa watsi da irin wa'innan romon baka da kuma labarin ƙanzon kurege. Yanzu dai haka kamar yadda kuka gani a zahiri, jarumi Kabir Na Kango yana cikin ƙoshin lafiya, don haka dukkanin masoyansa da kuma waɗanda suke mai fatan alkhairi su kwantar da hankalinsu kamar yadda suka ji yana cikin ƙoshin lafiya, ga ma shi a gonarsa yana aiwatar da aikinsa na noma. Sai kiranmu kai tsaye ga waɗanda suke yaɗa irin wannan jita-jita mara kan gado. Haƙiƙa su ji tsoron Allah. Mun daɗe muna faɗi, a ji tsoron Allah. Wato dai dukkanin abin da za ka yi, ka sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana kallon ka kuma yana jin ka, kuma haƙiƙa zai tashe ka ranar gobe kiyama domin ka ba da ba'asin abin da ka aikata a duniya. Dukkan abin da ka aikata, imma da hannunka ko da ƙafarka ko da bakinka, ko ma ka ji da kunnenka bayan ka san Allah ya haramta, ka sani za ka ba wa Allah ba'asin faruwar wannan al'amari. Haƙiƙa babu wa'azin da ya wuce a ce mutum ya ji tsoron Allah, domin dai shi ne wa'azi babba da za a yi wa ɗan adam a faɗin duniya. Jama'a mu ji tsoron Allah, jama'a mu kiyaye Allah, jama'a mu kiyaye Allah. Wannan shi ne wa'azin da ya kamata mu yi wa kanmu. Sannan sai kiranmu na ƙarshe akan su kuma al'umma da ake yaɗa irin waɗannan jita-jita ba su kuma yi bincike sun tabbatar da sahihancin wato labari ba, sai kuma su ci gaba da yaɗawa, wanda kuma wani lokacin rediyo mai jini ya fi rediyo wanda yake amfani da wutar lantarki. To ya kamata mu kiyaye, mu ringa tabbatar da sahihancin labari kafin mu yaɗa shi, domin yanzu za mu iya cewa duniya ta zo kan wani ƙadami da kowa ya zama ɗan jarida, wato dai ba a iya tantance waye na haƙiƙanin ɗan jaridar da kuma wanda ya yi shige cikin harkar, domin kowa kuɗi kawai yake nema muddin ko kuma al'umma su tattaru a fejinsa. Don haka zai ɗauko wata magana da ba ta da tushe wadda ya san za ta iya tada tarzoma domin ya samar da al'umma, wa'inda kuma hakan ba daidai ba ne. Don haka zai fi kyautuwa wato mu san ta inda za mu ringa ɗaukar labari kafin mu yaɗa shi. Mu tabbatar da cewa akwai kafafen da muka yadda da tsarkin labaransu, muka yadda da cewa ba sa buga labari face sai sun tabbatar da sahihancinsa. Don haka sai mu ringa bin waɗannan kafafen domin ɗaukar labari sahihi. Amma idan muka ce za mu biye wa wato yanar gizo-gizo, haƙiƙa za mu ringa yaɗa labarin da zai zo muna jin kunya daga baya. Allah ka tsare mu jin kunyar duniya, ka fishe mu jin kunyar lahira. Haza bisalam daga taskar.